Bara gurbin yarda, babi na 53. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ina zai fara rayuwa da wannan cutar a jikinsa? Ko kaɗan bai sha wahalar gane wacce ta sa masa cutar ba, don wata budurwa ce bayan rabuwarsa da Urwatu, Fulani ake ce mata da kyawunta ya kai kyau, tamkar ita ta yi kanta saboda haɗuwar da ta yi. A kulob ya fara ganinta, inda ya ruɗe da ganinta. Abokansa 'yan bariki suka ba shi labarin suna jin ana raɗe-raɗin tana da AIDS, shi ya sa su ma ba su neme ta ba. Tsaki ya yi a lokacin ya ce wasa ne, bai yarda wannan tsaleliyar yarinyar tana da wani cuta ba. Duk da gargaɗin da abokansa suka masa haka ya sa ƙafa ya shure, don ya masifar kwaɗaituwa da ita. A hakan ma sai da ta ɗan gara shi kafin ya samu kanta, inda ya faɗa mata raɗe-raɗin da ake a kanta a kan tana ɗauke da cuta, shin da gaske ne? Murmushi ta sakar masa tana ƙarya ne, mijinta da ta rabu da shi ne mai ɗauke da cutar kuma a kan hakan ma ta rabu da shi, don ba ta so ya sa mata cutar. Ta ƙara da ce masa, idan bai yarda ba su je asibiti a gabansa a yi mata gwaji ya gani. Yadda ta yi maganar ya sa ya yarda da ita, inda ya hau more ta yana kashe mata kuɗi, ashe ƙarya take masa tana ɗauke da cutar. Haka ya ci kukansa ya gode wa Allah ya hau roƙon Alhaji Garba da ya fitar da shi waje. Alhaji Garba kuwa ya ce masa ba wajen da zai kai shi, magunguna kawai zai riƙa sha, don tun da har aka masa gwaji a manyan asibitoci har uku result ɗin ya fito iri ɗaya, ya dage da shan magani kawai. Faɗar nadamar da ya yi na neman matan da ya yi a baya ɓata baki ne, don ji ya yi da ma yana da damar da zai maida hannun agogo baya, da bai biye wa zuciyarsa da kuɗin da yake taƙama da shi ya nemi mata ba, da a ce ya bi shawarar abokansa da Khalid da suke ta ba shi shawarar amfani da kwararon roba saboda kar ya ɗauki cuta, amma haka ya ƙi ya dage ta ya zai ji daɗi idan ya sa roba, ai skin to skin kawai shi ne jin daɗinsa. Tuni ya hau ƙananan rashin lafiya daga ganewar da aka yi yana ɗauke da cutar, inda fargaba da tashin hankali cutar na iya sawa ya mutu a kowane lokaci, ya sa ya yi wani irin rama, inda yana kallon Khalid sai ya ji da ma shi ne Khalid ɗin, ashe shi ne bai waye ba yake yi wa Khalid kallon ɗan ƙauye. Shi kam bai ga amfani da ribar da ya ci a neman mata ba, sai Ajibat da Maisara ta haifa masa. Khalid ne kawai ya rinƙa kwantar masa da hankali da su Alhaji Garba, duk da yana shan magunguna masu tsadar, hakan bai sa ya daina rama ba. Sai da aka kwana biyu ya ɗan fara dawowa daidai, Alhaji Garba ke faɗa masa Ajibat ba 'yarsa ba ce 'yar Khalid ce. Sharif sai ga shi da ƙara kwanciya a asibiti, don ya gama gode wa Allah da Ajibat ta zama 'ya a gare shi da ya san ko da bai ƙara haihuwa ba, yana da wacce za ta yi masa addu'a. Ya san ko yaya ne ya bar baya, sai ya ji ina ma yana da damar da zai auri Maisara da ya ji daɗi a rayuwarsa. Sai ga shi ashe ma Ajibat ɗin ba 'yarsa ba ce 'yar Khalid ce, kamar yadda dama can ya yi tunani. Shi kenan ba shi da rabon yin rayuwa kamar yadda kowane mutum zai yi, ya yi aure ya haifi 'ya'ya, dole sai dai ya nemi mai irin cutarsa ya aura kenan. Kuka kawai ya zama sana'arsa, don gani yake tashi ta ƙare, ba shi da wani sauran amfani a rayuwa. Shi kansa sai a yanzu ya fara tuna kalar 'yan matan da ya yaudara ya lalata musu rayuwa, dole ya kasa ganin daidai a rayuwarsa. A ranar da ya ga tes ɗin Maisara ya shigo wayarsa, sai da hawaye ya zubo masa, ya ji ina ma dai a ce duk mafarki yake yi a ce yanzu ya tashi daga barci. Da ba wanda zai kai shi murna da karɓar Ajibat da hannu biyu har ma ya nemi yafiyar Maisara ya aure ta. Amma ya san ba mafarki yake ba, a gaske ne dai ya tashi a tutar babu. Khalid ya nuna wa saƙon, inda Khalid ya ce masa za su je da Alhaji gidan kawai su faɗa masa gaskiya, don shi kansa ƙirjinsa ya masa nauyi, idan bai nemi yafiyar Maisara da mahaifinta ba, ba zai taɓa samun natsuwa ba. Da haka Khalid ya nemi Alhaji Garba suka je gidan su Maisara. Malam Abdullahi, a rayuwa ba abin da ke faranta masa yake sa shi farin ciki a yanzu sama da ɗa namijin da yake da shi a rayuwarsa, da bai sani ba ko hakan ya sa Azumi take da wani irin matsayi a zuciyarsa na daban. Idan akwai abin da yake sa jikinsa sanyi a yanzu bai wuce yadda Azumi ta ba shi labarin tsanar da Mustapha ya masa ba, wanda duk ya tsane shi ne saboda tsangwamar da aka rinƙa yi masa na ba shi da uba, da kuma wahalar da suka sha kafin Allah ya dafa masa ya fita waje neman kuɗi. Yana bala'in son ya ga Mustapha a rayuwarsa, yana so ya ga jininsa da ƙaddara ta sa ya samar da shi ba ta hanyar aure ba.
Da har hakan ya sa yaransa biyu su ma ƙaddara ta faɗa musu. Da a yanzu ne da ya gyara kuskurensa, ya fara ganin haske a cikin lamarinsa, da har yakan rasa yacce zai gode wa Allah, don a yanzu Sabrina da yake ɗauka ƙila sai dai ta yi ajalinsa saboda baƙin cikin da yake ƙunsa ta silarta, Allah ya shirya masa ita. Daga haihuwar da ta yi ta rasa abin da ta haifa ɗin Allah ya shirye ta, ta daina yawo. Ya ga ta shiryu don ko fitar ba ta yi, musamman yake shiga ɓangarensu, sai ya ga tana nan ba inda take zuwa. Hakan kuwa ya sa ya ƙara ɗaga hannu ya gode wa Allah, don ya san ita kaɗai ce a 'ya'yansa ta shirya ɗauko masa magana. Daga lokacin dai da ya gyara nashi kuskuren komai ya fara yi masa kyau. A yanzu kuma sai hankalinsa ya koma kan Mustapha da bai san yacce zai samu ya wanke kansa daga wajensa ba. Sosai ya ji yana ƙaunar ganinsa, inda yake jin ba zai iya jure a ɓoye masa shi yake auren Azumin ba. Don Mustapha bai san cewar shi Azumin ta aura ba, har haɗa su Azumin take a waya, su gaisa, inda yakan ji kamar ya fusgo shi ta wayar ya gan shi ya ga ya yake. Damuwar da ya rinƙa shiga da ƙaunar da yake na son ganin Mustapha ya sa Azumi ta fara damun Mustapha a kan ya dawo tana son ganinsa. Tuni ya ji farin cikin da yake ciki ya danne don fargabar da yake ciki. Ya san ƙila idan Mustapha ya gan shi ya nemi yafiyarsa na halin da ya jefa shi da Azumi ƙila ya yafe masa. Sai Azumin ta ba shi mamaki da labarin wai ta faɗa wa Mustapha ma ta wanke shi a wajensa, don haka ya daina wani fargaba haɗuwa da Mustapha. Malam Abdallah sai ya ji kamar ta yi masa albishir da gidan aljanna. Tuni ya fara shirye-shiryen zuwan Mustapha da yake takura shi a waya a kan ya zo, inda Azumi ta nuna tana tsoron zuwansa ya haifar da matsala, saboda bata san yacce zai yi wa matansa bayani ba. Malam Abdallah kuwa ya ce mata ba ya shakkar kowa ma ya san Mustapha ɗansa ne. A kan Mustapha dai kam a yanzu duk wacce za ta ɗaga masa hankali zai iya sallamar ta. Azumi ta so Mustapha ya zo bayan bikin Sultana, sai dai Malam Abdullahi ya dage a kan Mustapha ya taho kawai, ba abin da ya shafi zuwansa da biki. A haka ya fara shirye-shiryen tarbar Mustapha, gefe guda kuma ya rinƙa shirin auren Sultana da ya so ya haɗa da na Indiyana da ta samu miji a kurkusa, da ko kaɗan bai kawo bayan fasa aurenta da Sharif za a samu wani da zai zo gadan-gadan neman aurenta ba, duk da ya san ba laifi tana da maneman. Ya ji daɗin yadda Indiyana ta manta da Sharif ta ba wa wani dama. Ni'imomin da Allah ya yi masa daga auren Azumin bai san yadda zai gode wa Allah ba, don bayan ƙaunar ganin Mustapha ba abin da yake buri sai aurar da 'ya'yansa mata duka. Allah cikin ikonsa ita ma Sabrina wani ya fito neman aurenta, duk da tunanin da ya rinƙa yi da ƙila ba za ta taɓa samun miji a kurkusa ba, don ya san idan dai za a yi bincike za a gane irin rayuwar da Sabrina ta yi a baya kafin ta shiryu. Sai Allah ya yi ikonsa bayan Sultana a yanzu akwai maganar Indiyana da Sabrina da zai aurar da su, bayan ya yi bincike mai yawa don gudun ƙara samun matsala, kamar yadda ya yi kuskure a lokacin da Abbas ya zo neman auren Maisara. Sai Allah ya sa duk ya samu shaida mai kyau a kansu. A yanzu kuma Nana da Maisara yake addu'a, a kan Allah ya kawo musu mazajen aure, wanda har ga Allah ya so Khalid bayan haƙurin da ya ba shi a ce ya nemi auren Maisara, don ya yaba da hankali da natsuwarsa. Ya san ba ma zai taɓa zama kamar Sharif ba, kawai ya yadda kuskurensa ya shafe ta. A haka ma don Allah ya rufa masa asiri, ɗan da Sabrina ta haifa ya koma. 'Yar Maisara kuwa sosai yake jin ƙaunarta a zuciyarsa. Ko da suka shiga satin da Mustapha zai dawo da ya daidai da bikin Sultana, ɗokin zuwan Mustapha kawai yake don ba ta ma bikin Sultanan yake ba. Zai iya cewa bai taɓa jin so da ƙaunar abu kamar Mustapha ba, don yana bala'in son ɗa namiji, sai Allah ya bai same shi ta hanyar aure ba. Yana so ya ga yana da ɗan da zai zama namijin da zai rinƙa shawara da shi. A ranar kuwa da Mustapha zai duro ƙasar ko kaɗan bai yi barci ba, saboda farin cikin da yake ciki. Yadda zai ga Mustapha da Azumi ke ta ce masa da shi yake kama kawai yake so ya gane wa idanuwansa. Ko da Azumi ta yi maganar ya kai shi ƙaramin gidansa da ya siya saboda cikar da gidan ya yi, don ba wanda zai gan shi bai ga kamanninsu ba. Cewa Azumi ya shi fa ba zai taɓa ɓoye Mustapha ba, duk wanda ya tambaye shi zai ce musu ɗan cikinsa ne. Azumi ba don ranta na so ba ta haƙura don ta ga idon Malam Abdallah ya rufe da son ganin Mustapha. A haka ma ƙarya ta yi wa Mustapha a kan Malam Abdallah na ta neman su, ba wai da gangan ya yar da su ba. Sosai ta tsaya tsayin daka wajen wanke Malam Abdullahi. Ƙarfe 3 na rana Mustapha ya iso. Malam Abdullahi da tsigar jikinsa ya rinƙa tashi zuciyarsa na bugu da ganin kansa a lokacin da yake matashin saurayi A jikin Mustapha, ba inda ya bar shi, daidai da tafiyarsu iri ɗaya ne. Bai san lokacin da hawaye ya hau zubo masa ba, don ya kasa yadda wannan saurayin ɗan ɗan cikinsa ne. Ya ɗauka Mustapha sai ya kira shi a waya kafin ya iya gane shi a cikin mutanen da suka je tarbar 'yan uwansu. Ga mamakinsa sai ya ga Mustapha ya nufo wajensa bakinsa a washe. Rungume juna suka yi. Mustapha na ashe zai ga mahaifinsa a rayuwa. Malam Abdallah kuma na hawayen farin cikin ganin ɗansa namiji da ya ɗauka ba shi da rabon samun shi a rayuwa. Har suka yi shatar mota suka isa gida, kasa sakin hannun Mustapha ya yi. Sai da suka shiga gidan ma ya tuna da gidan cike yake da 'yan uwa. Bai kuma ji ya damu ba, da ya ga Safiya da Ramlatu duk suna waje kuma ba wanda bai gan shi da Mustapha ba. Kai tsaye suka wuce ɓangaren Azumin. Yana jin duk duniya ba wanda ya kai shi farin ciki. Mustapha kuwa ya zube a gaban Azumi yana gaishe ta, inda ya rinƙa jin wani sanyi a zuciyarsa da ya ga yadda Mustapha yake da wani irin natsuwa da kamala. A haƙiƙanin gaskiya Azumi ta yi ƙoƙari da ta iya kulawa da Mustapha ta ba shi tarbiyya mai kyau ita kaɗai. Daga yadda yake kyautata wa Azumi, duk da yana da labarin ta yi auren ya san Mustapha nagartacce ne. Bugun da ake wa ƙofar Azumin da ƙarfi ya sa shi miƙewa ya yi waje, don ya sa Azumi ta kai Mustapha ɗakinsa. Ko da ya buɗe Safiya ya gani tana ɗan girgiza. Shi kam a yanzu har ya daina mamakin rigimarta, kawai haukarta yake manna mata, don ya fahimci ba za ta taɓa ajiye halinta ba. Tambaya ya jefa mata da Safiya lafiya? Sannu da zuwa na zo yi wa Malam. Na gan ka kuma da baƙo mai bala'in kama da kai. Na ga kamanninku ya yi yawa sai na kasa haƙuri na ce bari na zo na tambaye ka. Ina ka samo mai kama da kai haka? Wani irin kallo ya watsa wa Safiya yana ɗan jin fargaba kaɗan da bai taɓa jin zai ji idan aka tambaye shi waye Mustapha ba. Sai a yanzun da ya dawo hankalinsa ya gane dole ya ji kunya da nauyi idan zai faɗa musu. Mustapha ɗansa ne da ya samu ba ta hanyar aure ba. Ya san Ramlatu za ta iya shiru ta ɗan canza masa fuska na kwana 2. Amma Safiya kam ya san da ƙyar idan ba ta barbaɗa shi ta zubar masa da mutunci a gaban 'ya'yansa ba su san abin da ya aikata ba. Malam ka yi shiru ba ka ce komai ba. Yanzu Safiya daga dawowata za ki zo kina min tambayoyi. To haramun ne ki ga mai kama da ni? A'a ba haramun ba ne Malam, kamannin ne ya yi yawa kamar irin kai ne ka haife shi ɗin nan. Shi ya sa na kasa haƙuri na ce bari na zo na tambaye ka don ni kam a iya sani na kaf danginku babu mai kama da kai haka. Kuma ni kam na san ba wani auren kai kafin ni ba balle na ce ko ɗanka ne. Tafiyar kuma fa ɗaya Malam, ka ga laifina don na zo ina tambayar ka? Ni ka san ban iya ƙumbiya-ƙumbiya ba. Ina ganin abu ba na iya haɗiyewa sai na yi magana. Allah ya nuna min ranar da za ki girma ki yi hankali. A tsakiyar biki ma sai kin nemi fitina. Malam kenan. Bari na tafi ko ma waye dai ai dole ka faɗa mana. Daga haka Safiya ta fice Malam Abdallah ya bi ta da kallo yana tunanin kalar diramar da za ta yi masa a ranar da zai faɗa mata da duk ya yanke zai haɗa su gaba ɗaya ya faɗa musu idan an gama bikin Sultana mutane sun watse. A ranar ko barci ba su yi ba da Mustapha. Labari kawai Mustapha ke ba shi na irin wahalar da suka sha da Azumi, da har sata ya taɓa zuwa ya yi don su ci abinci. Ya ƙara da shi bai san yana zuwa neman su ba, amma har cewa yake idan har yana raye ya yi musu haka ba zai taɓa yafe mishi ba. Malam Abdallah kuwa ya ce masa ba irin neman da bai yi musu ba, don haka Azumin ta ce masa ya faɗa wa Mustapha. Maisara. Ba wanda bai yi mamakin ganin mai kama da Abba da muka ji Abba na kiransa da Mustapha ba. Ba abin da ke ɗaure mana kai sama da amaryar Abba da take mahaifiyarsa, da duk tunaninmu wanda ta aura ne da aka ce mana ya rasu shi ne mahaifin ɗan nata. Sai dai kamanninsa da Abba ya sa mu bala'in mamaki, don Ummi kasa ma haƙuri ta ta hau mana maganar, wai anya ba ɗan Abba ba ne kamanninsu ya yi yawa. Don har ɓangarenmu ya zo ya gaida Ummi ya yi mata Allah ya sanya alherin auren da Sultana za ta yi. Ya tambaye mu duk sunayenmu muka ba shi amsa. Hidimar biki ne ya ɗan ɗauke mana hankali a kansa. Inda aka yi kamu da walima, ran Asabar aka ɗaura aure. Gidanmu maƙil da mutane, don zan iya cewa ba a taɓa taro a gidanmu an cika haka ba. Ban san wanda ya gayyaci Khalid ba ya zo, sai ganin Kulsum ne da na kasa daina kiranta da Kulsum, kamar yadda Ummi ta ce na koma ce mata Ajibat.
Tunda sunan da suka sa mata kenan. Har ya shigo ya yi musu Allah ya sanya alheri ban saka shi a idona ba, don a ɗaki na yi zamana ko ganinsa ba na ƙaunar yi. Ban san mai yasa nake jin tsanarsa na ƙaruwa a raina ba. Ni kam da zai bar min Kulsum a wajena ma tunda na ga Abba da Ummi suna ƙaunarta, da na yafe shi a rayuwata. Idan Kulsum ɗin ta girma ta neme shi da kanta. Ƙarfe 5 aka kai Sultana gidanta da yake da kyau daidai gwargwado. Mu muka zame mata ƙawaye. Da ƙyar ta bar mu muka taho saboda kuka kawai muka haɗu muka rinƙa yi. Don har ga Allah na san zan yi kewarta. Na fi shaƙuwa da ita a yanzu da ita nake kashewa na binne. Ba ni da wannan shaƙuwar da Indiyana. Baƙi duk ba su gama watsewa ba sai da aka samu kwana 3 da biki, gidanmu ya dawo hayyacinsa. Ya rage sai iya mu. Mun fito za mu tafi makaranta muka ci karo da Abba da ɗan gidan amaryar Abba a tsakar gida suna magana. Tun da nake ban taɓa ganin Abba yana nishaɗi da farin ciki irin wannan lokacin ba. Daga ni har Indiyana kallon su kawai muke, don wallahi kamar ma da suke yi ta ɓaci. Gaishe da Abba muka yi, sai da ya amsa muka gaishe shi, inda ya amsa cikin fara'a yana tambayar mu inda za mu je. Abba ya ba shi amsa da makaranta za mu je ai. Ya yi murmushi tare da mana a dawo lafiya. Muka fice waje Indiyana na ikon Allah Anty Maisara kamannin ɗan Anty Azumi ya yi yawa da Abba. Anya ba ɗan Abba ba ne su Ummi ba su sani ba? Ido na ware waje ina. Ta ina zai zama ɗan Abba? Kawai kamanni suke yi. Kin san ana samun haka ki ga mutane suna kama ba dangin iya ba na baba. Ai Ummi babba ita ce matar Abba ta fari. Ta ina wannan zai zama ɗan Abba? Kin san wallahi ranar bikin nan ma haka ƙawayena suka rinƙa tambaya ta. Wai dama ina da yaya ban taɓa faɗa musu ba. Gaskiya suna kama da Abba da yawa. Da hirar muka hau abin hawa, sai da muka fara sauke ta aka wuce da ni. A yanzu na ɗan yi baya-baya da Hafsa sosai, don gwara kawai ƙanwata ta zame min ƙawa Sultana. Hakan ya fi rufin asiri a gare ni. Hira kawai muke yi a yanzu da ya shafi makaranta. Tunda ta ga ta min tambaya ba ta samu fuska ba ta haƙura ta daina min maganar Sharif da yacce muka ƙare da shi. Ƙarfe 4 muka gama lectures muka fito. Hafsa ta samu abin hawan da zai kai ta unguwarsu, ni kuma na kasa samun na unguwarmu. Na shafe minti 20 duk wanda na tsayar sai ya ce min ba unguwarmu zai je ba. Gajiyar da na yi da tsayuwa ya sa na fara takawa da ƙafa. A hankali nake tafiya don wallahi yunwa kawai nake ji. Sunana da
Tabbas Hausawa sun ce, hannun da ya karɓi ƙarya wata rana zai karɓi gaskiya. Mun zo muku da ingantattun magunguna domin namu ba irin nasu ba ne, an gwada kuma an dace. Ina mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne, sanyi mai saka fitar farin ruwa, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, fitar iska a gaba, rikicewar al'ada, ciwon mara, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ciwon mara a lokacin al'ada. To muna da ingantaccen maganin sanyi sadida. Ina masu cewa suna jin ƙaiƙayi a jikinsu bayan sun yi wanka, to duk waɗannan matsalolin sanyi ne. Muna da ingantattun magunguna wanda an gwada kuma an dace. Maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips. Muna da ingantaccen maganin ƙara ƙiba wanda cikin sati 2 za ki cicciko ki mulmul ko'ina a jikinki. Kuma ƙiba ba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali, ‘yar ɗagwas-ɗagwas. Sannan muna da ingantaccen maganin rage tumbi, idan kuma akwai waɗanda suke so su rage ƙibar ne, muna da ingantaccen maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan akwai magungunan matsi kala-kala, akwai magungunan ni'ima iri daban-daban. Mu a Mirabi Herbs muna da komai da komai in dai na gyaran mata ne. Akwai haɗin amare sadida, akwai haɗin uwar gida, sannan akwai wannan haɗin da na san kun san shi, wato haɗin matar minista da sai kin isa sai kin kai ake miki wannan haɗin. Akwai kazar amarya, akwai kazar uwar gida, akwai ingantaccen wannan sirrin na mallaka na ci da ƙwai, sannan akwai wannan mallakar ta ci da kaza, akwai wannan mallakar ta ci da tattabara. Kai duk wanda yake biye da Mirabi Herbs yake kuma tare da Hajiya Mira ya san ingantattun magungunanta da babu shakka, babu kokwanto, babu wasuwasi, domin ku nawa ne a kodayaushe. Mirabi Herbs Gidan gyaran mata ne, kai har ma da mazan idan kuka zo, za mu gyara ku. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 07068558096, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199 ko kuma 090 31 81 06 24. Na gode.